Alaƙa da tashar Warura TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Tsananin tashin hankalin da aka shiga ya sa abokan gaba sun haɗa kansu a Libya. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warura TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce gwamnatoci biyu da suke gaba a Libya suna aiki tare wajen tsara taimakon mutanen da mummunar ambaliyar ruwa ta faɗa wa kwana 4 da ya gabata. Hukumomin biyu, wanda ke mulkin gabashin ƙasar da kuma mai mulkin yammacin ƙasar, inda bala'in ya afku sakamakon mahaukaciyar guguwa mai tafa da ruwan sama wadda aka yi wa laƙabi da Daniel, suna ta kira ga hukumomin duniya da su agaza. Ana samun karuwar waɗanda suka mutu bayan sama da 2,000 da aka tabbatar zuwa yanzu. Jami'ai na ganin yawan waɗanda bala'in ya allaka zai iya kaiwa 3,000. A ranar Lahadi wannan bala'i da ke kama da tsunami ya afka wa ƙasar Libya ɓangaren gabas. Ambaliyar ta haddasa ɓallewar madatsun ruwa da gadoji a birnin Darna, inda lamarin ya fi ta'azzara. Hukumomin ƙasar biyu da ba sa ga maciji da juna a yanzu sun kawar da wannan gaba, inda suka zamo kamar 'yan ciki ɗaya wajen tsara aikin agaji. Gwamnatin da ke iko da yammacin Libya, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da ita, na dafawa abokiyar gabarta da ke gabashi inda bala'in ya afku. Janar Khalifa Haftar tare da babban kwamandan sojin Masar, Laftanar Kanar Usama Askar. Hukumomin biyu na ta kira ga ƙasashen duniya da su taimaka yayin da teku take an gizo tarin gawarwakin da ambaliyar ta hallaka. Masu aikin agaji suna ta suturta su bayan iyalai da 'yan uwa sun gane nasu. Ana kuma binne su a manyan kaburbura na bai ɗaya. Kusan a koda yaushe karuwa alƙalman waɗanda suka rasu yake. Daga bayan nan an sake gano wasu gawarwakin bayan sama da 5,300 da aka samu a birnin Derna. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.